Domin akwai hanyoyi kamar guda biyar wanda Allah ya yadda ka samu dukiya ta wajen. Ko dai saye da sayarwa, ko kuma ka yi ƙwadago a baka kuɗi, ko kuma a baka kyauta, ko kuma a baka sadaka in kana cikin waɗanda ya halatta ka karɓi sadaka, don ita sadakar ma ba ta kowa ba ce. Ba kawai mutum da ya ji yana jin yunwa sai zo ce ku bani na Allah. Na Allah ya akwai masu shi. Sannan na biyar, ko kuma ka gada, wannan shine ya fi ƙarfi a cikin mallaka. In ba ta wannan hanyar ka samu kuɗi ba, to za ka ansa tambayar ya aka yi ka samu. Ha? Sannan a tambaye ka ya aka yi ka kashe, ta ina ka ɓatar, domin ɓadda kuɗin ma shi ma Allah ya sanya maka dokoki akan yadda za ka kashe. Eh, kuɗinka ne, Allah ne ya baka, amma asali kuɗi ba naka ba ne ba. Asali na waye? Na Allah ne. Saboda haka ya sa doka yadda za ka kashe su. In ka kashe ba ta hanyar da Allah yake so ba, to za ka haɗu da Allah. Shi ya sa ma aka yi wani mawaƙin ku yake cewa me? Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ha? Har ya nuna wanda kai wa ya ji daɗi, kai da kayin kai ma ka ji daɗi, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Haka ake son kashe kuɗi.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.